Barkanmu da haɗuwa a sabon bidiyon namu na abin da ya danganci YouTube channel. So idan yau ka fara zuwa, ka subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, saboda idan mun ɗora sabon sanarwa za ka samu. Yau bidiyon namu zai magana ne akan irin YouTube channel da ya kamata ka buɗe, wanda sai dai ka amfani da murya ba tare da an ga fuskanki ba ko an ga fuskanka ba. So yau a bidiyon namu akan magana abin da za mu yi magana kenan. Za mu kawo muku irin channel daban-daban har guda 10 wanda sai dai ka yi amfani da muryanka ba tare da an ga fuskanka ba. Saboda wasu suna so su YouTube channel, akwai wanda suke da wannan ƙorafin, amma ba sa so, wasu matan aure ne, ba sa so mazajen su su gani, kuma ko sun san suna tafiyar da YouTube channel ba sa so da azin akwai. Kai ma ka san cewa ba daɗi a ci matarka tana tafiyar da YouTube har ta yi samu subscribers da yawa, mutane sun san ta, inda ganta za a iya gane cewa wacce YouTuber ce, kuma ba ka so. So don haka yau za mu yi magana akan irin YouTube channel ɗin da ya kamata ka buɗe ba tare da an ga fuskanka ba, amma kuma me an san muryanka. Yau ku yi haƙuri sakamakon ƙarancin light, da iya light ɗaya muka yi amfani, shi yasa kuka ga shadow, amma ko ba kuma za mu muku bayani yadda ya kamata. Haka zalika mu nuna muku abin da ya fi dacewa. So idan yau ka fara zuwa, ka subscribe. Muna ƙarƙashin shirin nan na Arziki a Tafin Hannunka, inda muke magana akan abin da ya danganci YouTube channel, YouTube for creators. So bidiyon mu na farko shine, ko ce channel ɗin mu na farko da za mu magana a kai ita ce 5 Minute Craft. Me 5 Minute Craft? Saboda wani bai san me craft ɗin ba. Abu ne ake koyar da shi a cikin minti 5. Misali, dan abu ne na ɗan ƙayatarwa ko kuma na jan hankali, so za ka ɗan koyar da shi a cikin minti 5 kawai. Ba bayani za ka yi ba, da hannu ne kawai za ka ce to wannan, ko kuma misali ma ga mata ma yawanci akwai irin girkin da an san ba minti 5 ake yin shi ba, but amma me za a iya koyar da shi a minti 5. Mu ɗauki shinkafa da wake misali. Za a nuna ma wake, a nuna ma shinkafa, sai kuma a nuna ma an wanke shinkafa, sai a nuna ma ruwa ya tafasa, sai a nuna ma an zuba wake, an sa kanwa, sai a ce bayan minti kaza an ɗauko shinkafa an saka, sai a nuna ma cewa shinkafa da wake suna tafiya, bayan minti kaza suna dahuwa, an yanka su kabeji, su lettuce, za ta yi daɗi ko? So an yanka su kabeji, su lettuce, bugu da ƙari ga su tumatir da sauransu, har a zo a nuna ma ce mata da huta gama komai a cikin minti 5. Kai dai an nuna ma processing da ake bi a yi wannan, amma kai kuma ka san ya fi minti 5 da za a yi. But amma 5 Minute Craft yana nuna ma, yana bidiyo ne da ya danganci za a koyar da shi a cikin minti 5 kacal. So ga wasu channels ɗin misali da suke koyar da 5 Minute Craft, za ka samu cewa an samu subscribers, suna da subscribers da yawa, kuma ƙarancin abin da suke samu a wata yana kaiwa wajen dala 70,000, 80,000. A shekara suna samun wajen dala dubu ɗaruruwa. So dala fa, ba naira ba. So kaga wannan 5 Minutes Craft yana matuƙar kawo mutane da sauri, yana jawo al'umma. So zaka iya cewa to ga yanda ake kaza, sai kai kaza, sai ka murɗa, kai kaza, kai kaza, kai kaza, ko ka koyar. Wani ba koya zai yi ba, ko yanda ake shi zai kalla kawai ya burge, ko ya ji daɗi. Wani kawai zai ga abun is very clean, is wonderful, is beautiful. So don haka bari ya buɗe ya gani, zai buɗe ya gani. So 5 Minutes Craft ita ce channel ta farko da tana kawo subscribers da wurwuri, tana kawo kuma viewers da wurwuri. In kana koyar da abu wanda ba zai wuce minti 5 ba, saboda wasu ba sa son bidiyo yayi tsayi, wasu ba sa son bidiyo ya wuce minti 30, minti 20 na tabu ɗaya. Ko ni ba na ɗaya daga cikin wanda nake son bidiyo yayi tsayi. Duk bidiyon da ya wuce minti 30 dai ba wai fim kake kallo ba. A wajena is just sai ka ji bayanan ma duk sun fita kanka. So 5 Minutes Craft na daga ciki. So kuma bidiyon mu na biyu shine, ko kuma a channel ɗin mu ta biyu akan 5 Minutes Craft shine inbox video. Idan aka ce unbox video, videos da ya danganci kamar abin da ya danganci koyar da abin da ya danganci game, ga bat ga hannunka, yadda ake passing, yadda ake sha idan PS ne, in kuma ball ne, yadda ake naushe, yadda ake kaza, Mortal Kombat game kake bugawa. So kaga zaka nunawa a hannunka, zaka dinga nuna kana bayani, kuma daga gefen bidiyon ka gashi mai kallo na kallon yadda ake danna, in aka danna kaza ga abin da zai yi, aka danna kaza ga yadda ake yi. So kaga wannan shi ma inbox video shi ma yana da matuƙar amfani, wanda al'ummar mu arewaci ba sa koyarwa, ba sa nunawa. Shi yasa ma wasu 'yan arewa ba sa nema, kuma suna so su iya. Shi yasa muke ƙara tara wa jajayen fata masu jan kunne, muke tara musu viewers da kuma subscribers.
Saboda ni karan kaina akwai channels da na subscribing wa jajayen fata sun fi a irga, saboda ba mu yi da yare na, kuma na san it's not possible wasu abubuwan suka faɗa iya ganewa, kuma su ma ba sun yi dan mu ba ne, sun yi dan mutanen su ne. So shi yasa mu ma muke yi dan ku, dan mutanen mu. In kana jin Hausa, ka kalli bidiyon, ka ƙaru da shi, ka fahimta. In baka ji kuma, ka haƙura, kamar yadda su ma suke yi. Inda mun ga dama sai mu ce bari mu duk wa'innan bidiyon akan abin da ya danganci YouTube da Turanci, su za su kalla. Mai jin mai ji, wanda bai jin Turanci kuma shi ba ruwansa ba, in ya fara gani ma zai ce, "Kai, bari na wuce, Turanci ne ba fahimta nake yi ba, bata lokaci na wurin shi." So don haka inbox video yana da matuƙar amfani wajen YouTube channel. So don haka bidiyon mu, channel ɗinmu na uku shine demo slash tutorials, demography slash tutorials. Tutorials akan abubuwan da ka iya, ko abubuwan da ka fi kwarewa akai, ko abubuwan da ka waye akai, za ka iya tutorial akan shi. A ƙwallo ka iya, ka iya tutorial da ake kaza, da ake kaza. A'a, da waya aka amfani ko kuma a da kwamfuta aka amfani, kai da ya rage gare ka. So amma bidiyo akan abin da ya danganci tutorial shi ma yana kawo subscribers da wuri, yana kawo viewers. Bugu da ƙari, a wannan ce a dai arewa da yanzu muna da ce channel da yawa da suke koyar da tutorials, wanda akwai kuma wanda kwata-kwata ma ba su ta'allaka wannan gurin ba, ma'ana ba a gano me wannan abu balantana ma su yi tutorial akan shi ba. So kai sai ka je ka nitsi, ka duba ka gani me kake da kwarewa a kai, me ka fi iyawa da zaka yi tutorial akan shi, sai ka ɗauka. So channel ɗinmu kuma na huɗu shine video editing tutorials slash photo editing tutorials, ma'ana inda ake editing na video ko inda ake editing na hoto, bugu da ƙari ma da na audio ma ga masu sha'awar studio. So don haka tutorial kan abin da ya danganci video da kuma audio da kuma hoto, shi ma mutane da yawa suna bibiya. Akwai irin su Snapseed, su Fine Arts da sauran PicsArt da dai sauran wajen application na editing da yawa na waya ma sun fi 30, sun fi ba bara iya irga su ba. So wanda ka fi kwarewa kai, ko kuma ka ɗauko guda ɗaya ka kware a kai, ka dinga koyarwa. Akwai wasu channels da iya Snapseed suke koyarwa, sun samu subscribers da wuri, sun samu viewers da wuri. So don haka ce abin da ya danganci Snapseed ko kuma ya danganci Fine Art ko PicsArt ko kuma cartoon, ko kuma yadda aka mai da kanka cartoon dai a je irin wa'ina abubuwan, ko kuma Photoshop. So don haka ka je ka koya, ka kware, ka zo ka koyar da al'umma shi idan kana so ka koyar. Shi ma ba buƙata ga fuskanka, amma za a ji bayananka, shi ma ɗin sai ka ga dama. So bidiyon mu na gaba kuma shine game playing. Game playing, kana playing game daban da wancan inbox videos. Shi inbox video kana koyar da yadda ake yi, shi kuma wannan kawai kana playing game ɗin ne, mutane suna kallo. Yanzu kamar God of War da kuma wani Rob Rider ne, na dai manta sunan fim ɗin. Dukkan su biyu nan babu fim ɗinsu, amma akwai game ɗinsu. Ko da ka yi searching ma ka ga cewa game ne wani ya dinga buga har ya je ƙarshen sa, ya ƙware sosai a game har ya je ƙarshen shi, amma ya recording, an mai da shi fim kuma ana kalla as cartoon. So da haka in ma ƙwallon ne zaka iya sa, ka iya buga ƙwallo kai da abokinka, zaka iya sa tsakanin Manchester da Chelsea, za ku iya sa time na awa ɗaya ku buga tare, kun yi recording, ku zo ka uploading, mutane da su zo su kalla. So don haka game video shi ma yana matuƙar kawo subscribers da wurwuri, yana kawo kuma al'umma. Haka zalika ba buƙata a ga fuskan ka ko a ga fuskan ki. So sai kuma bidiyon mu na gaba shine na shida kenan, motivation. Motivation shine maganganun hikima a Hausance, bidiyon da zai ƙara ma ƙarfin gwiwa ko maganganun da za su ƙara ma ƙarfin gwiwa. A Hausa ba wata channel take koyar da take bidiyo akan motivation, kuma shi motivation ba buƙata a ga fuskan mutum. Bugu da ƙari, aka iya yayyanko wasu wa'azuzzukan malamai inda suke magana masu mahimmanci akan ilimi ko karatun Alkur'ani ko kuma wani makamancin haka. So za ka iya yanko shi, ka zo ka ɗoɗɗora, ka haɗa clip ɗin, ka haɗa audio, sai kuma ka yayyanko video ka haɗa as motivation. Ga dai wani misali a nan, amma na ɗan ƙanƙanin lokaci, amma kuma na malam, ka yi haƙuri ko kuma ku yi haƙuri idan ba malamin ka ba ne, amma maganganun da ya yi maganganu ne masu mahimmanci, kuma 30 30 seconds, 25 seconds ne muka haɗa motivations ɗinsu kamar haka.
Matsalar haram ita ce, ita haram ba ta da albarka. Idan ka damfari wani naira miliyan 100, ka rubuta ran da kai damfara, ka rubuta ran da kuɗin ya shiga hannunka.
Kuma duk abin da ka yi da kuɗin, ka dinga rubutawa kana bibiyan kanka, za ka ga tun a duniya bakin ciki kuɗin suka saka. Ƙarya ne ka ce ka shiga kwanciyar na yi muku, bari na yi muku ƙarin bayani. Shi ₦500 na halal, shi ₦500 na halal, nemansa kawai zai iya sa ka shiga aljanna. Neman 500 na halal, ka fita neman 500 na halal, fita neman kawai zai iya sa Allah ya baka aljanna. Karka yadda, kar ka yadda, wannan abin zai wuce. In gida ka gina zai wuce, in mota ka saya za ta wuce. Karka yadda ka ɗauki dukiyar jama'a don kana so ka ji daɗi. In ka ji daɗi da dukiyar, a kabari ba za ka ji daɗi ba, yallaɓai. A kabari ba za ka ji daɗi ba. Kar ka taɓa dukiyar al'umma, kar ka taɓa dukiyar amana. Kar mai gidanka ya ɗauki amanar dukiyarsa ya baka ka yadda. Yanzu Malam Abdullahi, inda za ka ware kuɗi ka ce za ka yi wa 'yan mata 40 kayan ɗaki wadda za a aurar da su, a kwana biyun nan za a samu 40 ɗin duka aurar da su. Dama suna ƙasa, kayan auren ne ya hana auren. To me yasa ba za mu sassauta wa kanmu ba? Duk wani fasiki, duk wani fasiki, shi kuma babban damuwansa a duniya shine kar ya haɗu da babanki ko mamanki. Duk wani fasiki. Shi yasa in kina so ki gane ɗan iska, ko waya ya kira ki, ki ɗan yi wani hargowa haka ko wani magana irin miƙo min wani abu haka. In ya ce ke da waye, ki ce muna tare da mamana ne, zai kashe wayan ɗan iska. Eh, zai kashe. Ai ba zai yadda ya yi hiran da ke kusa da mamanki ba. Kina ɗaukan wayan, kafin ku gaisa ki ce sannu da dawowa, zai ce miki waye, ki ce babana ne, zai ce to sai an jima. Haka ne ko ba haka ba? Ɗan iska yana ka faɗi waye kai ka sani ba a zaginsa. Baka taɓa jin ana zagin shugaban ƙasa ba? Baka ji ana zagin gwamna ba? Kai baka taɓa jin an zagi ubanka ba? To waye ba za a zage shi ba? Ai a zagi kowa normal. In ka daga hankali ka ce ba za a zage ka, to waye ba a zagin sa? Waye ba a zagin sa? Kuma kai da ake ce maka an zage kan, kai mutane nawa kai ka zaga? Tsakani da Allah, ka tuna majalisinku da wajen zamanku, mutane nawa kai kake suka?
Sai ka je ka yi YouTube channel ɗinka da take koyar da abin nan, ko kuma kuke ba ma koyarwa ba ma, tunda shi ba koyarwa ba ne, take magana akan wannan encouragement ɗin. Akwai malamai da yawa da sun yi karatu daban-daban akan abin da ya danganci rayuwar al'umma, akan abin da ya danganci lahira. Ka yayyanko guraren da kake buƙatar mutane su fahimci message ɗin. So sai ka yayyanko nauyi na malamai, sai ka jujjuna, ka jujjuna, shi ma yana ba da citta. So na bakwai shine music, top music of the week. Kamar yadda na faɗa muna yi a channel ɗin nan a last bidiyon namu. Su bugu da ƙari ma yanzu na ƙara maimaita, kana so ka ga irin yadda ake yi, kamar zaka je ka duba playlist ɗinmu, zaka samu top song of the week. So ka gwada playing ko guda uku ko huɗu, zaka fahimci yadda shi ake yin sa. Kuma ba kowace channel ba ne take yi, ba mu dai sani ba ko wasu sun ga muna yi suna yi. To amma mu dai muna yi, don ko jiya ma akwai bidiyon da aka saka top song of the week. So zaka iya zuwa ka dinga duba sabuwar waƙa da ta fito, ko kafin a yi bidiyon ta ko an ma yi bidiyon ta. Zaka iya zuwa ka dubo, ko kuma ka ɗauko tsohuwar waƙar da ka san mata ka harhaɗa da bidiyon yanzu, ka fitar da shi yadda zai yi kyau ya ƙayatar da mai kallo. So top song of the week ɗin kenan. Zaka iya bidiyo akan wannan music ɗin. So kuma mutane da dama za su zo su subscribe. Kaga wannan ma ba ka yi magana ba, baka kuma nuna fuskanka ba. So sai na takwas, musamman mata, shine makeup, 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 beauty and makeup. Amma kuma ba wai shi beauty and makeup za ki nuna fuskanki a yi kina kwalliya, ki shafa wannan, ki shafa wannan. Shi wannan magana da muke na makeup ɗin, nuna kayan makeup. Ka nuna, ba mu san dai sunayensu ba, amma irin su jan baki, su hoda da sauransu. Za ka iya harhaɗa hotunan wasu matan, ki ɗauko wancan kwallon ki ce da hoda kaza da eyeshadow kaza da jan baki kaza ka yi amfani da shi. Sai da aka fara sa eyeshadow ɗin tukun aka sa jan bakin, ire-ire wannan misalin. Ko kuma ki ɗauko ki ce wannan jan bakin ana sai da shi naira kaza, amma kuma ga amfaninsa, ga kuma yadda yake, So don haka wannan jambaki kuma zai iya wakiltar wancan jambakin, ko kuma idan kina so ki yi kalan jambaki kaza, in baki da kalan, ki haɗa kala kaza da kala kaza, ki zai baki kalan nan da kike buƙata. So shi something like that dai. So shine beauty and makeup ne kenan da kuke magana a kai. So don haka shi ma wannan channel ce da take ta growing sosai sosai, kuma ba tare da an ga fuskan ki ba, ba tare da an ga fuskan ka ba, bayani ko ake buƙata. So sai kuma na gaba shine cooking channel da ya danganci girki, girke-girke. Kawai ake nuna yadda ake yin miyan kwai, yadda ake miyar kuka, yadda ake miyar kaza, yadda ake shinkafa da kaza, yadda ake kaza da kaza. Koyar da girki shi ma abu ne mai matuƙar amfani. Shi ma ba buƙatar sai ka nuna fuskarka, kawai za ka nuna tukunya ne. In ka iya positioning camera, ka sa light ɗinka, ko ba light dai, ka yi amfani da hasken rana. So sai ka yi bayani akan wannan view, akan wannan girkin, ki nuna yadda ake yi, ko ki ce da abu kaza da abu kaza suna ƙara kwarjini da ƙarshashi a jikin mutum da dai sauran wani abu makamancin haka. So don haka bidiyo akan abin da ya danganci girke-girke shi ma yana kawo subscribers da wurwuri, yana kawo kuma viewers da sauri. Kina sa bidiyo pam, za ki ga jama'a da yawa sun kalla. So da haka ku mata musamman, kun kin iya girki, ɗauki wani fanni akan girki, ki sai kayan girki, ki dinga koyar da yadda ake yin sa. Yana kawo subscribers da sauri. So sai bidiyon mu, sai YouTube channel na gaba shine Listicles. So Listicles su ma abu ne da ya danganci blogging, ya danganci abu internet haka da sauransu. Bidiyo akan irin wannan abubuwan yana kawo subscribers, yana kawo viewers, yana tara wa mutane kuɗi sosai sosai, saboda wani ko ya kalla ba sau ɗaya zai kalla ba, zai maimaita da maimaita da maimaitawa. So da ire-ire wannan. So don haka idan yau ka fara zuwa, ka maza ka subscribing, ka like. Muna magana ne akan abin da ya danganci YouTube channel gaba ɗaya. Za mu yi bidiyo akan tun daga farko zuwa ƙarshe, har da yadda ake buɗe YouTube channel ɗin ma duk za mu nuna a ƙarƙashin shirinmu na Arziki a Tafin Hannunka. So sai magana akan abin da ya danganci top 5, top 10, top 15, top 6, top 2, ya dai danganta da me za ka saka. Me wane yake nufi shine za ka iya cewa to ga ƙasashe guda 10 da suka fi kowace ƙasa arziki, ka lissafo su, ka yanko can, ka yanko can na wa'innan ƙasashen ka haɗa. Ga wayoyi guda 10 da suka fi kowace waya kyamara, ka saka. Ga torchlight da guda 20, a guda 10, in dai top 10 kenan za ka yi, ka nuna. Ga satellite guda 10 da suka danganci abu kaza ko suke kama irin tasha kaza, ka nuna. A'a, ga tashoshi guda biyar, in ma top 5 kenan, ga tashoshi guda biyar da suka fi kaza a arewa ko kuma a Najeriya, ko kuma a'a ka irin to ya dai danganta daga top me za ka yi, but amma top 10 channel ko top 5 channel suna kawo subscribers da wurwuri, suna kawo viewers sosai sosai, saboda wani zai kalla ne don ya karu, wani kuma zai kalla don nishaɗi, wani zai kalla don jin daɗi. Top footballers, top richest musicians, top richest politicians, top expensive house, top expensive car, top beautiful cars, top kaza, top kaza, top kaza, top, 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 har top pants ma kana so, duk sa sa mutane da yawa su kalla ba tare kuma mai da an san waye mai wannan channel din ba. Ga wasu alamun dai channel da suke da wayannan abubuwan. So sai bidiyon mu na gaba, sai channel din mu, sai kuma channel na gaba shine and animation. Kamar yadda muka bayani a baya, so cartoon da animation suna matuƙar kawo subscribers da wuri, suna tara viewers sosai sosai, kuma ba tare da an san kai ne mai wannan channel din ba. Duk da dai duk wa'annan channels da muka magana da buƙatar muryanka. So idan kuma kana so ka ga ka ji channel ɗin da zaka buɗe da baka so a ji muryanka ko a ji muryanki, haka zalika kuma baka so a ga fuskanka, za mu yi magana a bidiyon mu na gaba kan channels ɗin da zaka buɗe baka so a ji muryanka kuma a ga bidiyon, a ga fuskanka, amma kuma ka gudanar da wannan channel ɗin, kuma ka samu subscribers da wuri, ka samu subscribers da yawa, ka samu viewers da wuri, ka dinga samun viewers da yawa, ka samu kuɗi da shi. So don haka bidiyon mu na gaba za mu yi magana a kai. Bugu da ƙari, idan yanzu ka zo ka subscribing, ka kuma danna alamar ƙararrawa. Ga kuma kwamedin mu na yau.
Arise, O compatriot. Nigeria gonna be.
Various trades and grades. Then issue the trade test certificate of competency to successful candidates.
Mese na Vancouver. Yo, no! Na Vancouver, Vancouver, Vancouver. Na Vancouver, Vancouver. Na Vancouver.
Dan Allah ina son te lahira ne, daga nan wani hanya ne yafi kusa-kusa da zan bin te direct? Balle birkin motan.
Sai ka ɗauki gangara a hawa kwanga, in ka ga motan Dangote na zuwa sai ku yi karo da shi.
Ai kuwa dai kai ka har wutan jahannama ba tare da wani ɓata lokaci ba.